Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na 13. Ko zai san me ke faruwa? Sun shiga cikin jejin kamar yacce suka saba, yau ko tsoro babu tattare da Fati. Ƙarƙashin bishiyar da yake ɓullowa suka tsaya, take suka soma babbako ashar masu zafi. Wata irin iska ce ta kaɗa tana juyawa. Boka na a samarta yana saukowa ƙasa, take suka jiyo dariyar boka. Yana wani mugun dariya. Inda iskar ta tsaya shi kuma sai gashi zaune yana wannan muguwar dariyar tasa. Haƙora duk sun rine, ga su baƙi, ko irin ɗan farin nan babu. Shegu marasa imani hatsababbu, abin da boka ke faɗi kenan wa su Fati. Sannunku da zuwa, ya nuna musu waje su zauna. Ba musu suka zazzauna. Boka ya ce, na san za ku dawo, ba sai kun faɗi mai ke tafe da ku ba. Na sani. An samu matsala wajen iyayen yaron wancan karon, ba mu samu mun yi aiki kansu ba, amma yanzu za mu yi. Wata ƙwarya ya ja ya kawo gabansa cike da ruwa, ya umarci Fati da ta matso. Ba musu ta matso kamar yacce ya buƙata. Wasu yarensa ya soma karantowa, wadda ni ma ban san mai yake faɗa ba. Tsi wasu kibiya biyu suka wuntsulo bakin ƙwarya. A tsorace Fati ke ƙwalo idanu tana ganin abin al'ajabi. Dariya boka ya bushe da ita ya ce, kin ga wannan? Ya nuna mata cikin ƙwaryar. Waye wannan? Ya tambaya yana nuna mata cikin ƙwaryar. Fati da ta cika da mamaki ta ce, wannan ai Momi ce, mahaifiyar Faris. Ta faɗa maganar na rawa a bakinta. Wannan fa? Ya nuna mata ɗayan. Dad ne ai, ta faɗa. Still tana mamaki. To ya yi kyau, in ji boka. Sa'an nan ya ce, waɗannan su ke kawo muku cikas, sabida a halin yanzu sun hana ɗansa aurenki. Amma yanzu zan yi maganinsu, zuba ido ki gani. Kibiyar da ya ajiye su guda biyun ya ɗaga ya jefa cikin ruwan. Take ɗayan ya samu Dad a bakin zuciyarsa, ɗayan kuma ya samu Mom gefen zuciyarta. Amma ba su kula da hakan ba. Boka ya ce, kin ga waɗannan kibiyoyin da na harba musu ya same su, to aiki ya yi. Yanzu ba za su bijire wa aurenku ba, tashi ki tafi, komai ya yi daidai. Ya sake ɓarkewa da dariya. Kuɗi masu yawa ta ajiye masa cikin ƙwaryarsa. Ta taso suka kama hanyar fita daga jejin da Mima. Sai da suka fita cikin daji suka shiga cikin mota, sun soma shiga gari tukun Fati ta soma baiwa Mima labarin abin da ya wakana. Dad, Mom zaune a falo tare da su Farida, sun shirya tsaf za su ɗauko Muskan ta kusa sauka. Suna cikin hira ne lokacin da boka ya harbo kibiyoyin ƙirjinsa ya riƙe. A daidai lokacin da kibiyar ta same sa. Mom ma dai ta ji abu ya ɗan taɓa ta amma ba kamar ta Dad ba. Ruwa Dad ya ce Humaira ta miƙo masa a firij mai sanyi. Sai da ya sha wannan ruwan ya ɗan ji dama-dama ya ce su taso su tafi. Ba tare da ya faɗa masa abin da ya ji bakin zuciyarsa ba. Isar su airport ya yi daidai da saukar jirgin su Muskan. Lokacin da ta fita a jirgin ido ta rinƙa warowa tana dudduba su Mom. Can nesa ta hango su, lokacin su ma sun hango ta. Da gudu ta nufe su, ta rungume Momi ta ce, na yi missing ɗinki Mom. Momi ta ce, ni ma na yi missing ɗinki daughter. Murmushi Dad ya yi, wajen Dad ta koma ta kama hannunsa ta ce, na yi missing ɗinka Dad. Kanta ya shafa ya ce, ni ma haka. Ke ba ki gan mu ba ne? Farida ta faɗa tana wurgo mata harara cikin wasa. Sorry my sisters, ta matso wajensu hannayensu ta kamo duka ta ce, ai kun san dai dukka ina son ku ko? Kawai ganin Dad da Mom ne ya sa na yi mantuwa ban fara ta kanku ba. Kun haƙura, 'yan mata? Murmushi suka yi tare da rungume ta suna dariya duka. Da ƙyar Dad ya sa su suka shiga mota suka kama hanyar gida. Da isar su Muskan ta wuce ɗaki ta watsa ruwa, su kuma suka je shiryo musu abinci. Bata ɗau lokaci ba ta shirya ta same su a falo, dukkansu suka ci abincin suna hira har suka kammala. Ko da suka kammala kamar rufe bakin su Dad aka yi. Ko maganar da suka yi niyyar sanar da ita sun kasa yi, hira kawai suka yi ta yi. Sai kusan bayan sallar magariba Kawu Usman ya zo shi gidan su Faris, ya tarar da Dad a gida, da fara'arsa suka tarbe sa. Bayan sun gaggaisa har da su Muskan yake tambaya dama tare suke da Faris ne. Mom ce ta ce da shi ai yau ta zo ita. Ya ce to yana da kyau, cewa su Muskan ya yi su ba su waje za su yi magana da Dad. Ba musu suka mimmiƙe suka nufi nasu ɗakin. Bayan tafiyar su ne Kawu Usman ya dubi yayansa da girma ya soma koro masa bayanin yadda suka yi da Faris. Ya kuma roƙar wa Faris Dad ya je su nema masa auren Fati tunda sunna zai cika.
Ajiyan zuciya Dad ya sauke ya ce ba matsala, gobe ma kuwa za su, yanzu zai kira Daddyn Fati ya sanar da shi batun. Mom dai na jin sa amma ita ma ba ta jin za ta iya hana su auren. Amma can ƙasan zuciyarta kuma tana jin zafin faruwar hakan. Godiya Kawu Usman ya wa Dad haɗe da musu sallama ya tafi. Cikin Mom da Dad ba wanda ya yi yunƙurin tambayar wai wani mai dalilinsa na barin a yi auren, shiru kawai suka yi duka. Da ƙyar Dad ya yi samu courage ya ɗau waya ya kira Daddyn Fati, ya sanar da shi abin da yake so. Daddyn Fati da ya fi kowa murna na ganin zai aurar da ɗiyarsa ya ce ba matsala, sai sun zo. Nan suka yi sallama. Kawu Usman ya kira Faris ya faɗa masa yacce suka yi da Dad, har ma da amincewarsa. Wow, Faris ya kasa ɓoye farin cikinsa sai godiya yake zuba wa Kawu. Kawu ya ce da shi ya je ya samu Dad ya masa godiya, shi ma to ya ce da shi. Suna gama waya da Kawu ya kira Dad ya nemi yafiyarsa. Haɗe da masa godiya ya ce zai shigo gobe insha Allah. Dad ya sanar da shi Muskan ta ma zo. Ya sa su Anwar su sa ta a jirgi ta zo. Faris ya ce ba komai, sai ya shigo kawai. Lokacin da ya kira Fati don ya sanar da ita, already daddynta ya sanar da ita. Amma ta yi biris ta saurari shi Faris ɗin da ya faɗa mata, ta yi ta murna kamar da gaske har da kukan munafurci. Shi kam dariya ma ta basa da ta yi kukan. Hira suka sha ta love kamar su cinye kansu ko su zama tsuntsu su ga junansu. Washegari kamar yacce su Dad suka faɗa haka aka yi, sun je sun nema wa Faris auren Fati an ba su. Take suka ba da sadakinta ₦100,000. Aka sa rana sati ɗaya mai zuwa za a ɗaura auren. A lokacin da aka sanar da Faris, wane ya sa ruwa a ƙasa ya sha don murna, kasa ɓoyewa ya yi a fuskarsa. Ya je gidansu bayan sun gaggaisa da mahaifansa da 'yan uwansa ya miƙe ya ce bara ya je su gaisa da Muskan. Dad ya ce idan ka je ka sanar da ita zancen, amma ka mata yadda za ta fahimta, ka ji son. Faris ya ce insha Allah, ya sa kai ya wuce a ɗakinsu. Farida ya same ta zaune tana game a wayarta. Sallama ya ta amsa sa ba tare da ta ɗago ta kalle sa ba. Shi kuma bai kula ta ba don ya san fushi take da shi. Waje ya samu ya zauna kusa da ita, jikinsu na gogar juna suna iya jiyo numfashin junansu. Ga sassanyar ƙamshin turarensu da ya haɗe a ɗakin. Kansa ya kwantar bisa kafaɗarta, a hankali ya mata raɗa a kunnenta, wanda ni dai ban ji mai ya ce ba. Har yanzu banza ta yi da shi. Da ya ga da gaske take ya sa saukowa har ƙasa ya kama hannayenta ya ce, "Ki yi haƙuri baby boy, na san na yi laifi, ki yi haƙuri, ba ga ni a gabanki ina mai neman yafiyarki matata." Kin yafe min?" ya tambaya yana kanne mata ido ɗaya. Ba za ta iya yin dogon fushi da shi ba sosai. Baki ta murguɗa masa ta ɗauke kai daga ganinsa. Dariya ne ya so ƙwace masa amma ya danne ya ce, "Please baby boy." Har yanzu dai ba ta yi magana ba. Faris fa ya ga idan ba amfani ya yi da love ɗin shi ba, ba zai samo kanta ba, don haka ya miƙe kamar fita zai yi, ai ba ta ankara ba ta ji saukar bakin shi a nata. Kissing ɗinta ya shiga yi romantically yana sarrafa ta yacce yake so. Duk iya ƙoƙarinta ta ƙyale shi abin da yake mata but ta kasa. Ita ma shahada ta yi kawai ta shiga maida masa martani. Sun ma manta inda suke har sai da Faris ya cimma burinsa suka faɗa duniyar ma'aurata. A lokacin da ya gamsu ya dawo hankalinsa ya ce, "Ki yi haƙuri. Kin ji, ki yi haƙuri my baby boy." Murmushi ta yi masa kawai. Umartar ta yi da su yi wankan tsarki, akwai maganar da zai yi da ita. Ba musu ta biye masa, shi da kansa ya saɓe ta ya kai ta toilet. Wankan ma shi ya yi mata, ya wa kansa. Ko da suka fito sai da ya tabbatar ta shirya ya ja hannunta suka nufi part ɗinsa. Ta ƙofar baya suka bi suka je. Bayan ya canza kaya shi ma ya dawo inda take ya zauna kusa da ita. "Baby boy," ya kira sunanta. "Na'am," ta amsa sa cikin sanyin muryarta. Magana ya soma mata kamar haka. "Kin san ina son ki kuma har cikin zuciyata. Kuma a koda yaushe burina bai wuce na faranta miki na ganin ki cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ba, kin dai sani. So da yawa nakan ce miki ke kaɗai zuciyata ta aminta da ke kuma ke kaɗai nake son rayuwa da ke ƙarƙashin inuwar aure. Kuma ki sani ki kasance uwar 'ya'yana, kin san haka. Ba na jin son wata ɗiya mace cikin zuciyata idan ba ke ba. Ba ni da burin na ga ina rayuwa da wata idan ba ke ba. Kin zama jinin jikina, zuciyata da ruhina." Numfashi ya ja. Musfar. Dama aure nake so na ƙa. Maƙalewa maganarsa ta yi, sakamakon ganin Muskan ta miƙe a guje ta yi hanyar waje da gudu. "Muskan, Muskan, Muskan!"
Faris ne ke kiranta yana binta, amma ina, tuni ta fice daga part ɗinsa. Da gudu ta zo ta wuce su Mom zaune a falo, suna ganin ta wuce su ma suka rufo mata baya, ita kuma tana faɗawa ɗakin ta banko ƙofar da ƙarfi, ta faɗa gado tana rusa kuka mai tsuma zuciya. Ɗakin suka shiga dukkansu har ma da shi uban gayyar duka. A kiɗime Mom ta soma tambayar ta lafiya. Tambayoyi ta rinƙa jero mata amma ko ɗaya bata samu amsa daga bakin Muskan ba. A dole suka koma kan shi Faris da tambayar, nan ya sanar da su abin da ya wakana tsakaninsa da Muskan. "Damn it," Mom ta furta. "Ka gani ko?" Ta umarce sa da ya bar ɗakin, ba don ya so ba ya fita, amma ya so a ce ya samu ya lallashi Baby Boo. Farida Humaira suka tsaya baki sake suna ganin da jin ikon Allah. Yanzu ya Faris dama abin da yake shiryawa shi ya sa, amma ko ma wace ce zai aura za ta ci ubanta, kwafa suka yi duka. Dad ya ce su fita zai yi magana da Muskan. Fita suka yi ransu duk a jagule suka bar Mom da Dad. Ɗago Muskan Mom ta yi daga kwanciyar ta zauna da ita tana mai fuskantar ta, zuciyarta a cike da tausayin 'yar tata. Haka shi ma Dad. Da ƙyar suka samu ƙarfin gwiwa suka soma mata da nasihohi, suka sanar da ita yin wannan auren shine mafita ɗaya gare su. Idan ba haka ba za ta iya sa mijinta ya soma bibiyar matan banza. Idan ta hana su auren, yin haka kuma sam ba ya da amfani. Don da kishiyar waje gwamma ta gida. Da ire-iren waɗannan kalaman nasu da nasihan da suka mata, haɗe da kalamai masu taushi da zaƙi da suka yi amfani da su, suka samu suka shawo kanta ta fahimce su, haɗe da rage damuwa. Don sun nuna mata ita ce tasu, suna son ta kuma ba za su taɓa yarjewa Faris ya musguna ko wulaƙanta ta saboda ya yi amarya ba. Duk da abu ne mai wuya gare ta don mata akwai kishi, musamman idan aka ce kishiya za a musu, to ita Muskan kishin mai zafi ne, saboda ji take kamar mutuwa za ta yi, barin ma da ta ji wacce Faris zai aura. Wayyo, ta rasa inda za ta sa kanta. If only za ta iya bijirewa maganar su da ta yi hakan, amma ya za ta yi da ƙauna da halaccin da suka mata a rayuwa? Hakika idan ta bijirewa maganarsu ta zama butulu. Sai da suka tabbatar ta ɗan samu natsuwa tukun suka mata sai da safe suka tafi nasu ɗakin. Kamar jira su Farida suke yi su Mom su fita suka faɗa ɗakin, tambayar Muskan suka soma, wace ce Faris zai aura? Tana a kwance ko kallon su bata yi ba ta ce da su Fati. What, suka haɗa baki wajen faɗa. Farida and Humaira, Fati fa kika ce? Lallai biri ya yi kama da mutum. Amma ya aka yi su Mom suka yarda da hakan? A'a Farida, wannan yarinyar ba haka ta bar su Dad ba. Yarda kun idonta a tsaitsaye yake, ita ta san abin da ta yi. Zagin ta Farida da Humaira suka yi ta yi har sai da suka gaji don kansu suka daina, amma sun ɗau alƙawarin sai ta gane kurenta da su take zancen. Faris kam duk ya rasa mai yake masa daɗi, duk lissafinsa ya dagule, haka ya kwanta da tunanin abin yi. Ranar yacce suka ga dare haka suka ga rana, Muskan na can ta kasa bacci, kwana kuka ta yi. Ta jin zafin mijinta zai kasance ƙarƙashin inuwar aure da wata, wayyo ta ci kuka ta ƙoshi. Faris ma kusan shi ma kwana zaune ya don zuciyarsa ba daɗi sam yake ji. Su Mom ma haka ɓangaren su, haka su Farida, duk haushi ya cika su. Da suna da yacce za su yi a fasa auren nan da sun yi. Amarya Fati kuma cikin jin daɗi da farin ciki ta kwana, Allah Allah take gari ya waye ta samu ta soma preparation don ji take kamar sati ɗayan ya mata yawa ba zai zo ba take ji. Kwanaki suna ta shuɗewa, haka ma ranaku, abubuwa da dama sun faru cikin waɗannan kwanakin har zuwa yanzu da ake gobe ɗaurin auren Faris da Fati. Duk iya ƙoƙarin Muskan na ganin ta haɗiye mai ke damunta ta kasa, kullum cikin kuka take. Dama-dama ma da su Farida ke ɗan ɗebe mata kewa suna taya ta hira da kwantar mata da hankali da kalamai masu taushi. Ba a bar su Mom da Dad a baya ba wajen kula da faranta Muskan rai. Tun da abin nan ya faru tsakanin Muskan da Faris ba ta sake kula sa ba. Duk hanyar da za ta haɗa su ƙauracewa take, haka da zarar ya shiga ɗaki ta tabbatar shi ɗin ne za ta kwanta kamar mai bacci, haka zai kare wa kyakkyawar fuskarta da jikinta kallo. Wani sa'in ya ba ta peck a kumatu ko a lips ko ya gyara mata kwanciya ya tafi. Su Fati amarya. An yi event kala-kala na kece raini. Aka yi duk event ɗin da ta haɗe da ita da angonta. Ta gayyato ƙawayenta daga ƙasashe daban-daban kuma duk 'yan duniya ne. Haka shi ma Faris ya gayyato abokansa amma ba su kai na Fati yawa ba, ciki har da su Anwar da Aliyu wanda da ƙyar ya samu suka yarda zuwa auren. Don su a faɗarsu suna yin Muskan ne ba Fati ba. Event sun yi ba ƙarya, sai dai dangin Faris ko ɗaya ba wanda ya halarci event ɗin. Kama daga Mom Muskan, su Farida da 'yan uwa, saboda duk cikinsu ba wanda yake murna da wannan aure. Sanin ba wanda zai kula sa ya sa bai ma yi musu maganar zuwa ba. Fati kam ta ji daɗin rashin zuwan nasu ma, hakan shi ya fi mata alkhairi a ganinta.
A gidan nan Naija za su zauna. Faris ya sake gina tanƙamemen gida. Tsarin gidan sak na Turawa sabida Mrs. Fauzi ne ya yi zanen gidan. Tsayawa faɗin tsaruwar gidan da girma ɓata lokaci ne. To my.